Ke yanzu baki da mutunci ashe? Baki da hankali? Na ce kar ki sa kafa ki fita daga gidan nan, sai da kika ɗau kafa kika fita. Look, bari miki da yaran da za ki fi gane. Kuma tun da dai baki da mutunci, ba isa a gaya miki magana ki ci ba. Ki tattara ina ki yana ki bar gidan nan. Ki tashi ki tafi gidanku, ba na son ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Mara mutunci.
Daga rayuwar mu.
Ya aka yi?
Ya na ganka kuma cikin damuwa? Ina matarka kuma? Na ga bata fito ba.
Ta fusata ni, na daddake ta, na ce ta shige ta tafi gidansu. Tun da sassafen nan.
Me yasa?
Yarinyar nan wai ba za ka abubuwa dai iri-iri, duk abin da ta ga dama shi za ta mun. Na daddake ta, na ce ta shige ta tafi ta bar min gida, ta koma gidansu da zama. Amma ka san mata duk shedanu ne.
Duk mata fa kace?
Eh, haka ne, kuma ba zan canza hakan ba.
Kana nufin har su mama da ƙanwarka?
Look, ka ajiye wannan a gefe da Allah. Babu su, babu su a cikin wannan bayanin, ka ajiye shi a gefe.
To, tunda ka ce haka, shin za ka iya tsugunnawa ka haifi jariri?
Wannan wace irin magana ce wai zan haifi jariri? Kai ma ka san ai ba zan iya ba ko? Ni namiji ne, mata aka sani da haihuwa.
Na gani kam, kai namiji ne. Hasali ma, namijin gaske ai baya ɗaga hannu ya doki mace. Sai dai ya riƙe ta, ya tarere ta, ya kula da ita. Amma ba komai, manta da wannan ma kawai. Me ya same ka kuma a yatsanka?
Wajen dukanta ne, na je na samu ne tarkaɗe a hannuna.
Yayi, akwai zafi ko?
Wane irin magana ne akwai zafi? Kai ma ka san ai akwai.
Na gani kam, ka ji ciwo har yana maka zafi. Shin ka san ko cewa ciwon nan da yake yatsarka guda ɗaya sukan ninka shi ne sau 200 a lokacin da suke ƙoƙarin haihuwa? Shin ka san wace irin azaba suke sha kuwa? Ɗaga hannu a kan mace ko furta mata munanan kalamai ba shi yake nuna wa mutum cewa shi namiji ba ne. Hasali ma abin kunya ne hakan. Wai me yasa kai ba za ka fahimci cewa da mace da namiji ba iri ɗaya ba ne?
Baka san matata ba ne ba.
Ka cire mummunan tunaninka na jin cewa dukkan abin da kake so shi za ka samu a wurin mace. Domin ko harshe da haƙori ma sukan saɓa, bare mata da na tabbata ka san suna da rauni. Ka sani cewa mace fa ta baro gidan iyayenta ne ta tare a gidanka ba don komai ba sai don ibada, kuma take yi maka hidindimu irin wanda take yi maka. A wani lokacin ma yakan faru ka samu cewa mace ta canja sunanta ko sunan mahaifinta zuwa sunan miji, bi ma'ana tana iya canja sunanta na babanta ya koma da sunanka. Yanzu duk macen da za ta yi maka waɗannan abubuwan da na lissafa, ta yaya za ka ce ba ta da amfani har ma a kai ga kana mata wannan walaƙancin da kake yi mata?
Gaskiya na yi nadamar cin mutuncin mace da na yi. Da na yi tunanin cewa mata ba su da wani amfani a gurinmu banda biyan buƙata. Idan muka biya buƙatunmu da su, in suka yi mana rashin mutunci, za mu iya sallamar su mu kore su tafi gidajen iyayensu. So amma bisa wannan nasiha taka yanzu na fahimci cewa na yi musu mummunar fahimta. Na fahimci cewa ba haka ya kamata mu dinga zama da matanmu ba. So amma fa abin da yake damuna ƙwaya ɗaya ne, shine irin cin mutuncin da na yi wa yarinyar nan. Ba na tunanin za ta iya karɓar uzurina kuma ta min afuwa har ta dawo mu ci gaba da zama. Saboda gaskiya na ci mutuncinta matuƙa.
Babu komai Umar, ni zan wuce gaba. Insha Allahu zan samu mahaifanta kuma zan sami yarinyar nan mu yi magana, tunda na san tana son ka. So insha Allahu zan same su, zan yi magana da su, kuma ina mai tabbatar maka insha Allahu za su karɓi uzurinka kuma za ta dawo gidanka. Amma ka tabbatar ka sauya daga abin da kake yin nan, domin ba abu ne mai kyau ba.
Na gode.
Na gode, Yusuf. Gaskiya, hakikanin gaskiya, idan ka min wannan ka taimake ni. Saboda ina son ta, ni ba dai kawai na san ruɗin shaiɗan ne kawai ya angiza ni na hakan. Na gode, na gode maka ƙwarai matuƙa. Allah ya saka da alkhairi.
To, na gode.